Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Rumbun Ƙasa, wallafar Ummu Affan. Bayan ya fito ne dukkaninsu suka yi alwala, sannan suka wuce masallaci jin ana tada sallah. Ko da suka dawo cikin gidan suka nufa, Ammi ta sa mai aikin ta ta shirya musu komai. Aliyu ko kallon abincin bai yi ba, Faruk da ma ya san ba ci zai yi ba. Hakan ya sa duka suka tashi kai tsaye motar Faruk suka shiga suka nufi gidan su Faruk. Ammi da ta fito bungurin ta yi da kallon sosai ranta ya ɓaci don ganin abin da suka aikata. Abu Turab ta furta da huci kafin ta tuno Faruk, shege yaro da fuskarsa irin ta uwarsa. Wallahi duka sai na yi maganin ku. Ta ƙara she magana tana jin tsaki. Sarina wacce ta fito lokacin ita ma bungurin ta yi da kallo kafin ta ce, Ammi, ina su yaya Aliyun suke? Yanda kika ga gurin wayan haka ni ma na gani. Aikin san wannan Faruk din idan har suna tare komai yayi shi Abu Turab ke yi. Sarina da idanuwan ta yi ja saboda ɓacin rai ta ce, wallahi ba tun yau na tsani Faruk ɗin nan ba. Kina ganin ko gani na yayi sai ya dinga yi min wani kallo a raine. Barni da shi, daga shi har uwar tasa na tsane su, kuma ni ce maganin su. Kwanaki akan uwar Faruk sai da muka yi faɗa da Alhaji. Kin san kanwarsa ce, kuma su biyu ne uwarsu ta haifa. Santa yake yi kamar me. Ni kuma ba zan iya jura ba. Sarina kasa cewa komai ta yi sai numfashi da take saki cike da jin tsanar Faruk a ranta. Sosai mami ta cika wasu Abu Turab gaba da abinci. Cikin farin ciki suka fara cin daddaɗan abincin mami da ta kasance gwana gurin iya tsara girki. Faruk ya kai lomar jollof ɗin shinkafa bakinsa da ta ji haɗi na musamman ya ce, Mami, gaskiya ko dai a nan gidan za mu zauna da Rahina ne domin ta iya girki kamar ki. Abu Turab ya ɓata rai kafin ya ce, sai ana maganar mutane kana sako wannan kwailar yarinyar. Dan Allah ka dinga magana irin ta mutane mana. A yanda yi maganar sai ka rantse da Allah ba shi ne ya yi ta ba, domin labbansa ne kawai ke motsawa. Faruk ne kawai ya ji me ya faɗa, yanda kuma ya mayar da hankalinsa wajen abincinsa. Sai ka rantse da Allah ba shi ne ya yi wannan maganar ba. Mami kan murmushi take yi ta ce, wallahi ba da ni ba, wai gaɗa a harami. Me zai ja ni zama da ku a gidan nan? To sai dai idan wata lalurar, amma ka je da matarka can da rawar kanka. Tana faɗa ta miƙe ta ba su guri, dan ta san halin Faruk da shegen rawar kai. Yanzu nan sai ya ce zai yi wata maganar. Faruk ya maida hankalinsa gurin Abu Turab bayan wucewar mami ya ce, limamin bayan fage, me kake cewa ɗazu? Banza Aliyu ya yi masa yana ci gaba da cin abincinsa. Da a maimaita mana da an ji zazzafar amsa. Abu Turab tsaki ya ja ba tare da ya kuma cewa komai ba har suka garasa cin abincin. Ganin lokaci ya ja ya ce, malam, zo ka mayar da ni gida, dare yayi. Gida kuma? Wallahi baka isa ba. Zance za ku raka ni gurin Rahina. Dan zaro idanuwansa Abu Turab yayi alamar tsoro kafin ya ce, zance kuma menene haka? Oho dai, idan mun je zaka san menene. Taɓe baki yayi tare da daga kafaɗa cikin sassanya muryarsa ya ce, Allah ya raka take gona, ba da Aliyu za a je gurin shirman nan ba. Wata muguwar dariya Faruk ya saki. Ma'aruf ya ce, ina raba ka da kiwo kana kyallata mutu ko? Kar nan gaba kaɗan ka afka katon tafkin so ka fi mu zaƙewa. Allah sittiri buƙi, ba da ni ba wallahi. Wai ni kam ina ka ji Hausa ne? Dan murmushi yayi tunowa da wani abu kafin ya basar, bai ce da su komai ba. Faruk shine ya maida Aliyu gida kafin ya sauke Ma'aruf a nasu gidan, sannan ya wuce gida. Dan ruwan saman da aka yi ya saka shi jin ba zai iya zuwa gurin Rahina a yau ba. Ammi da ta katsa ta tsare tana jiran dawowar Abu Turab, a nan bacci yayi gaba da ita. Duka tunaninta da mota ya fita, idan ya dawo dole za ta ji karar motarsa. Shi kuwa a bakin gate ya sa Faruk ya ajiye shi, sannan ya shigo ta karamar ƙofa. Kai tsaye ɓangaren sa ya nufa, bai ma yi tunanin shiga ɓangaren Ammi ba. Kofi ya hada yana sha a hankali daidai ringin ɗin wayarsa. Ja wayar yayi ganin mai kiran ya ja tsaki kafin ya ɗauka. Lafiya cikin tsohon daren nan? Sassanyar ajiyar zuciya ta saki wanda shi kansa ya ji ta. Kin kwantar da murya ta ce, tun ɗazu nake turo maka sako babu amsa. Dama so nake na ji ko ka sauka lafiya. Wuce ya fesar mai zafi kafin ya ce, Bahira, please ki bar ni haka. Wai ana so dole ne? Tun kafin ya sauke numfashi ya fara jin karar kukanta. Kit ya yanke kiran cike da fusata. Ji yayi kofi din ma ya fita a ransa. Kicin ya mayar tare da shigewa bedroom sai da ya watsa ruwa tukunna sannan ya kwanta bayan ya kunna na'ura mai dumama ɗaki. Sarina ce ta fito cikin sanda da niyyarta na barin gidan domin saurayinta yana kira ta yana waje za su wuce club. Ganin Ammi a falo ta jiranta ya ɓaci. Gurinta ta ƙarasa ta tarar da bacci take yi mai nauyi. Ajiyar zuciya ta saki tare da ficewa daga falon cikin sauri. Ofisa na ganin ta ya sara mata ya ce, ranke daɗe, barka da fitowa. Murmushi ta saki tare da zuge jakarta ta ciro 5,000 ta bashi. Godiya ya fara yi tare da wasa ta. Ta ce, kamar kullum kar wanda ya san da fitar nan har Ammi. Ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Har ta kai bakin gate sai kuma ta jiyo ta ce, "Officer, yaya Aliyu ya dawo kuwa?" "Eh, ya shigo tun ɗazu." Gyaɗa kai ta yi tare da fita daga gidan. Nesa kaɗan daga gidan ta hango shi cikin bakar motarsa, da sauri ta ƙarasa. Tun kafin ta iso ya buɗe mata gaban motar. Murmushi suka sakar wa juna. Ma'aruf ta ambaci sunansa cike da ƙwarewa. Ta da motar yayi sai da ya hau titi sannan ya ce, "Sarina ta Aliyu." Gaba ɗaya suka sanya dariya. Ta ce, "Har ka sa na ji wani sanyi. Amma ɗazu raina ya ɓaci da Faruk ya ja ku. Wallahi ban taɓa tsanar wani a duniya irin Faruk ba." Numfashi ya fesar da cewa, "Faruk bai da matsala fa. Jinin ku ne kawai bai zo daidai ba. Shine ya mayar da ni gida, yana wucewa kuma na san baɗo nan." Dariya ta yi ta ce, "Shi yasa fa nake ƙaunar ka, kai ma ka san bariki." Ya ce, "Sarina kenan." Da wannan hirar suka ƙarasa shahararren gidan rawar da ke garin Abuja. Guri suka samu suka yi ciye-ciyensu da shaye-shayensu, abin da Aliyu ko Faruk ba san Ma'aruf na yi ba kenan. Daga ƙarshe ma ɗaki suka kama suka gama shaiɗanarsu. Sarina bata dawo gida ba sai wajen ƙarfe 5 na asubahi. Har lokacin kuma Amina gurin tana sharara bacci. Kasancewar Sarina ba cikin hayyacinta take ba, hakan yasa bata lura da ita ba, bedroom ɗinta kawai ta wuce. Tana zuwa ta faɗa saman gado, wani fitinannen bacci ya awon gaba da ita. "Tata, lafiyar ki kuwa?" Da sauri ta juyo don har ya so tsorata ta. Numfashi ta sauke tare da sakin murmushin yaƙi. Farhan ɗa ne a gurin madam ɗinsu, saurayi ne sosai, bai daɗe da gama karatunsa daga ƙasar waje ba. "Babu komai yaya Farhan." Girgiza kai yayi tare da zama a gefen ta ya ce, "Ban yadda ba, ko dai kina jin yunwa ne?" Ta yi mamakin tambayar da yayi mata. Tabbas yunwa take ji, amma ba za ta iya cin komai ba saboda tunanin halin da ta baro ummanta. Ganin ta yi ƙasa da kai sai kawai ya tashi, sai gashi ya dawo da abinci a hannunsa ya miƙa mata. Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. Zaunawa yayi yana duban ta sosai ya ce, "Tata, baki yadda da ni ba ne?" Sun koyar da kanta ƙasa ta yi cikin sanyinta ta ce, "Ba haka ba ne." "To menene?" Kasa cewa komai ta yi, ta karɓi abincin dan ba ta son tana cika gaddama da mutum. Cokali ɗaya ta ci ta tuno da ummanta, yanzu a wannan hali take? Ita ta ci abincin ma kuwa? A'a, ita ce amsar da ta san idan suman mutuwa take gwaggwanta ba za ta bata abinci ba. Hawaye ne suka gangaro idanuwanta, da sauri ta goge dan ba ta so Farhan ya gane, amma ta makaro. Ya ce, "Tata, zan so na ji tarihinki, ina jin tausayinki sosai a zuciyata." Kau da kai ta yi ba tare ta ce masa komai ba. Ya ce, "Dan Allah ki sanar da ni." Ta ce, "Jinsa ba shi da wani amfani a tare da kai, balle ni da na bayar." Zai yi magana ya ji madam na kiransa. Ganin ya tashi da sauri ta samu leda ta juye abincin, ta je cikin jakarta ta ajiye domin ba ta son cin abinci ba tare da ummanta ba, ballantana kuma har da nama yanka biyu. Ina za ta iya ci ta bar ummanta? Farhan ta hanga yana ɗaga mata hannu da alama tafiya zai yi. Gurin wanke-wanke ta ƙarasa ta wanke plate ɗin ta je ta ajiye. Wasu ne suka zo sayan abinci, ta tambaye su abin da za a kawo musu. Ɗaya daga cikin su ya dinga kallon ta yana lashe baki. San bata lura da shi ba sai da ta kai abincin ta ji mutum ya riƙe mata hannu. Da sauri ta fincike, jikinta na rawa sosai. Ya ce, "Dalla can, na gani kuma na yaba da yarintarki. Dare ɗaya kawai zaki bani na musamman." Zaro idanu ta yi, tsoro mai tsanani ya shige ta. Baya ta fara ja tana girgiza kanta. Ganin haka ya taso tare da riƙe ta. Nan fa suka fara kokawa, ga mutane a gurin amma kowa harkar gabansa yake yi, babu wanda ya damu da su. Matsalar bariki kenan. Girgiza kai take yi, hawaye masu zafi suna zuba a idanuwanta, gashi ta kasa yin magana. Janta yake yi tare nufar gurin motarsa da ita. Madam ta kira sunanta da ƙarfi, da sauri ta fito jin muryar tata. Karasawa ta yi gurin da sauri tana cewa, "Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, wannan ba irin waɗanda kake tunani ba ce, dan Allah ka rabu da ita." Wani banzan kallo ya yi mata ya ce, "Ba na haƙuri da dukkan abin da na ji ya yi min." Girgiza kai madam ke yi cike da jin tausayin tata, dan har cikin zuciyarta yarinyar ke bata tausayi. Tata ganin babu wanda zai cece ta, kuma wannan mugun da ya jika da ita babu imani a kamanninsa. Hakan ya sa ta sanya haƙora tare da gantsara masa cizo. Ai kuwa babu shiri ya saki hannunta tare da riƙe hannun nasa. Ita kuwa tuni ta arta a 70 tana ihu da kuka. Gudu take a saman babban titi, sam ta fita a hayyacinta. Gani take kamar yana binta saboda tsoratar da ta yi. Ƙarar motar da ta je bai sa ta tsaya ba, ta ci gaba da gudu abinta. Ai bata yi aune ba ta ga mota a gabanta. Ƙara ta saki tare da ɗora hannu a ka ta zube a gurin. A ɓangaren Aliyu kuwa asubar fari ya tashi tare da shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Ko da aka idar da sallah bai shigo gida ba sai wajen ƙarfe 6 na safe. Ya san Ammi bata tashi ba dan idan ta yi sallah tana komawa baccin safe. Hakan ne yasa ya koma ɓangaren sa. Niyyar kwanciya yake yi ya ji ƙarar wayarsa. Ɗan tsaki ya ja tare da kai idanuwansa saman wayar. My dad, abin da ya gani kenan a saman sikirin ɗin wayar. Da sauri ya ɗauka dan ya yi tunanin Bahira ce. Sallama ya yi wa dad ɗin nasa. Shi ko ya amsa. Aliyu ya gaishe shi ya ce, "Daddy, da safe haka? Allah ya sa lafiya." Murmushi daddy ya yi mai sauti har Aliyu yana ji kafin ya ce, "Abu Turab, ka koma aikin ne?" Tura baki ya yi kamar daddyn na gabansa ya ce, "No dad, ai na ɗauki hutu. Sai nan da sati ɗaya." "Okay yayi. Alhaji Tasi'u ke sanar da ni an kwantar da Bahira a asibiti. Shin ka ji labari kuwa?" Kirjinsa ne ya buga amma babu yanda za a yi ka fahimci hakan sai ya ce, "Ban ji ba."
Ba, amma zan kira ta insha Allah. Ya kamata kam, ni ma cikin satin nan zan dawo. To shikenan Dad, Allah ya dawo da kai lafiya. Da Aminu ya amsa tare da katse kiran. Bin wayar tasa yayi da kallo, yana tunanin me zai sa Daddy ya sanar da shi ciwon Bahira. Tabbas diyar aminansa ce, amma bai taɓa kawo hakan a zuciyarsa ba. Allah ya sa ba sanar da su ta yi abin da ta sanar masa ba. Tsaki ya ɗan ja, idan ma ta faɗa musu ai ita ya shafa, shi kan babu ruwansa. Gado ya faɗa domin yana son more hutunsa na satin da ya ɗauka kafin a koma fagen daga. Kusan ƙarfe 11 ya farka, ya shiga wanka tare da yin brush, ya nufi ɓangaren Ammi don ya gaishe ta. Babu kowa a falon, ya san da wuya dama idan ta tashi. Fita yayi tare da wucewa gidan su Faruk. A can ya karya, mami ta ce, "Wallahi gara ku yi ku yi aure ko ma huta da ciyar da ku." Ƙasa yayi da kai bai ce da ita komai ba. Dama ta san da wahala ya tanka, muskili kenan kafin mahaukaci ban haushi. Bayan ya gama, ofis ɗin Faruk ya wuce. A can ya kusa yin awa 3. Sallah azahar ce ta fito da su, bayan sun idar yayi masa sallama ya nufi hanyar gida saboda miss calls ɗin Ammi da ya gani kusan biyar lokacin suna sallah ta kira shi. Yana hanya tun daga nesa ya hango kamar mutum na gudu akan titi. Haka dai ya ci gaba da tahowa har zuwa lokacin da ya ƙaraso gab da ita. A tunaninsa mahaukaciya ce saboda yanda take gudu tana waigen bayanta. Duk ƙoƙarin kauce matan da yake yi, amma haka ta tunkaro shi. Wani wawan burki ya ja daidai kafafuwanta, ganin yadda ta zube masa a gaban mota ne ya sa shi fitowa da sauri. Ya daɗe yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba kusan na minti 2 kafin ya koma motarsa. Baya ya ja ya kauce mata tare da fusgo motar a 60. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sake tare da bin bayan motarsa da kallo. Tare da gurin kafin ta tashi jiki a sanyaye ta fara tafiya a hankali domin kafafuwanta ba kaɗan suke mata zafi ba. Tunani ta fara yi, ta nufi gida ne ko ta koma gurin madam. Ta san muddin ta koma gida gwaggo sai ta kusan kashe ta da bugu. Gurin madam ta koma, tana tsoro kar ta koma alhajin nan ya kuma kama ta. Wannan shi ake kira da gaba giwa baya sayaki. Haka tana sharar kwalla ta nufi hanyar da ta sada ta da gurin madam, domin ba wai gudun gwaggo kawai take tsoro ba, har da irin hukuncin da za ta ɗauka akan ummanta. A yanda take ji kuma daga taɓa ummanta gara ita kai mata koma menene. Ta ci sa'a baya gurin, cike da kwarin gwiwa ta karasa. Madam na ganin ta ta kamo ta da sauri tare da tura ta wani ƙaramin ɗaki. Ta ce, "Tata, kin san abin da kika yi? Kin san wane ne wannan mutumin a ƙasar nan kuwa?" Tuni hawaye ya fara ambaliya a fuskar Tata. Madam ta dube ta cike da tausayawa ta ce, "Ya tafi amma ya ce ba zai barki ba sai ya hukunta ki. Wallahi Tata, ina jin tausayin ki a zuciyata. A shawarce ki ajiye aikin nan." A hankali ta dago ta ce, "Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Da mutunci na ya zube gara kawai na bar aikin." Kula ta ɗauko, madam ta zuba mata abinci kamar na kullum, sannan ta biya ta kuɗinta har ma da ƙari tare da yi mata fatan alkhairi. Jakarta da babban hijabinta ta ɗauko suka yi sallama. Tana tafi tana hawaye da tunanin makomar rayuwarta a gaba. Shin ya gobanta zai kasance? Ta bar aikin da take samu suke cin abinci a wuni sau ɗaya ita da ummanta. Yanzu ta bar aikin, ya za su kasance kenan? Ga babban tashin hankalinta goggo, wanne irin mataki za ta ɗauka idan ta ji labarin ta bar aiki? Da wannan tunanin ta tare Napep ta hau. Yau ko tayawa bata tsaya yi ba saboda hankalinta ba a kwance yake ba. Ko da ta sauka ta biya shi, ta fi minti 5 tsaye a ƙofar gidan kafin ta shiga jiki a sanyaye. Babu kowa a tsakar gida, hakan ne yasa cikin sauri ta shige ɗakin ummanta. Tana nan kwance kamar yadda ta barta, da sauri ta ƙarasa tare da jinginar da ita jikin bango don ta san ta gaji da kwanciyar. "Sannu Umma," ta furta hawaye na zubo mata. Ƙura mata idanun da ta yi ne yasa ta gane tambayar da take da nufin yi akan menene ya faru. Kukan da take dannewa ne ya ƙi dannuwa, ta fashe da shi amma a hankali domin ba ta so gwaggo ta gane ta dawo gidan. Nan take ta fara ba Umma labarin abin da ya faru domin Ummar na jin komai, amsawa ne kaɗai ba ta iyawa. Sai gani ta yi Umman na hawaye, da sauri ta fara share mata. Ta ce, "Umma, bana so kina kuka. Wannan yana ɗaya daga cikin tarin jarrabawar ki da mu." Sai ita ta daina hawayen domin Umma ma ta bari. Hakan ya sa ta jawo kular tare da buɗe abincin, ta sa cokali tare da kaiwa bakin Umma, amma sai ta ki buɗe bakin. Daman da ƙyar take buɗe shi, kaɗan kaɗan take ci. Ganin haka ya sa ta cewa, "Dan Allah kar ki sa wannan damuwar a ranki, komai zai zo cikin sauƙi." Da ƙyar ta samu Umman nata ta ci abinci, sai ta rufe musu sauran. Da dare ta ɗauko na ledan nan da ta zuba wanda Farhan ya bata bata ci ba. A ɗaki ta yi alwala sallah azahar, ta yi wa Umma suka yi tare. Ba su da idarwa ba aka kira sallar la'asar suka gabatar. Kwanciya ta yi domin wani zazzaɓi ne ke damunta. Duk da yamma ce kasa kin kwanciyar ta yi, baccin wahala yayi awon gaba da ita. Umma na ta kallanta har ta farka wajen ƙarfe 6 na yamma. Miƙewa ta yi tare da yin hamma, fitsari take ji sosai. Hakan yasa ta ciro kuɗin da madam ta bata. Ta cire daidai wanda take bata kullum, sauran kuma ta ɓoye domin kuɗi ne sosai ta bata. Fita ta yi, babu kowa kamar ɗazu. Daman gwaggo ko yaranta ba su fiye zama a tsakar gidan ba, sun fi son rayuwar jin daɗi a rayuwarsu. Hakan yasa buta ta ɗauka tare da shiga ban ɗaki ta rage mararta. Tana fitowa Ruhaima na shigowa cikin wata banzar shiga da bata dace da ita ba a matsayinta na musulma. Tana wani taunar cingam. Tana gaba ta tana binta a baya har suka shiga madaidaicin falon na gwaggo. Ruhaima ta saki ɗan mayafinta Wanda da shi gara babu. Wash, yau na gaji sosai. Sannan Ruhaima, bari in kawo miki ruwa da abinci ki cikin ji, sai ki kwanta ki huta. Shigowar tata ne yasa goggo ta daure fuska tana binta da wani mugun kallo. Da sauri ta zube ta ce, "Sani da gida, goggo." Hannu ta miƙa mata. "Ba sannu na tambaye ki ba, dan kamun a nan." A sanye ta miƙa mata kuɗin. Kirgawa ta yi daidai na kullum tare da cewa, "Tashi ki fitar min daga falo." Rahima ta ce, "Goggo, ki ba su abinci na yau dan Allah." Da sauri ta juyo da cewa, "Kar ki haɗa ni da Allah baby, ba zan iya ba su ba. Tashi ki fita." Ta daka mata tsawa. Da sauri ta miƙe ta fita. Jiri take gani sosai, ta san ciwon goshinta ne ya sakar mata da zazzaɓi. Ga gurin da ta sha ɗazu. Tana shiga ɗaki, kuɗi ta cira ta fita. Tana tafe tana layi, gashi duk inda ta duba bata samu kemis ba. Hankalinta ya tashi sosai, ta nufi hanyar gida. Titi ta hau ba tare ta sani ba. Tun daga nesa yake danna mata horn, amma bata sani ba saboda yanda ta ji zazzaɓin ya fara hawar mata kai. Tafiya kawai take yi ba tare ta san inda take cilla kafafuwanta ba. Daidai karasowar motar, daidai zubewarta a gurin asume. A firgice ya fito daga motar, duk da ya ga ba wai bige ta yayi ba, amma yanayin da ya ganta da alamar tana neman taimakonsa. Shi kuwa Faruk, Allah ya sa masa zuciyar tausayi ga fara'a. Dawarsa kenan daga wajen aiki. Yau yayi yamma sakamakon wani aiki da yayi. Birkito da ita yayi, nan take idanuwansa ya sauka akan fuskarta. Tata ya ambaci sunan da ta faɗa masa ranar nan shaida Ma'aruf. Da sauri ya kinkime ta sai cikin mota, inda ya tada ya nufi wani private hospital da ke kusa da garin. Yana zuwa ƙara surarta yayi cikin asibitin, nan take aka fara bata taimakon gaggawa. Faruk sai Safa da Marwa yake yi a harabar gurin, ya kasa zama. Ji yake yi tamkar kanwar Nana da suke ciki ɗaya ce babu lafiya. Kusan awa guda kafin likitan ya fito, da sauri ya nufe shi. Tun kafin ya yi magana doctor ya ce, "Kwantar da hankalinka, ta farfaɗo. Zazzaɓi ne mai zafi na malaria, sannan ciwon goshinta ma ya ƙara asasa mata zazzaɓin, sannan tana da ulcer." Numfashi ya sauke a hankali tare da furta, "Na gode doctor, ko zan iya ganin ta?" "Eh, zaka iya, amma ta samu bacci saboda mun yi mata allurar bacci, tana buƙatar hutu sosai." Gyaɗa kai yayi tare da nufar ɗakin da aka kwantar da ita. Tunda ya shigo idanuwansa ke kan fuskarta, ta yi fayau sai ciwon goshinta da aka wanke mata shi. Ga allurar ƙarin ruwa riƙe a hannunta. Kujera ya jawo ta zaman masu jinya ya zauna, har lokacin idanuwansa na kanta. Kusan minti 20 yana zaune a gurin kafin ya miƙe da sauri jin wayarsa na ringin. Mami ce ya ɗauka da sauri. "Faruk, lafiya har yanzu baka shigo gida ba?" Yana ɗauka ya ji muryar mami na tambayarsa. Numfashi ya fesar ya kalli gadon da ta take kwance ce, "Lafiya kalau mami, wata yarinya ce na kaɗe da mota, shine na kawo ta asibiti, yanzu haka ina can." Kawai ya tsinci bakinsa da furta wannan kalma. "Asibiti? To ya jikin yarinyar?" Mami ta tambaya a kiɗime. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mami, ba wani ciwo ta ji mai yawa ba, yanzu haka an sa mata ƙarin ruwa ne ta samu bacci." "To Allah ya kyauta gaba. Wannan asibiti ne?" Sunan asibitin ya faɗa mata tare da yanke kiran. Kusan minti 30 sai ga mami tare da Nana sun zo, hannunta riƙe da kwando da kulolin abinci. Kasancewar asibitin bai da wani girma sosai yasa tana shigowa ba su sha wahalar gane ɗakin da suke ba. Bakin gadon ta ƙarasa bayan Faruk ya karɓi kwandon hannunta yana mata sannu. Gabanta ne ya buga da ƙarfi, ta ƙure tata da kallo kafin ta ja numfashi ta ce, "Allah ya bata lafiya." Suka amsa da amin. Ya ce, "Mami, bari na je na yi sallah, ban yi magariba ba." Ta ce, "Sai ka dawo." Fita yayi ya bar mami da Nana ya nufi masallacin da ke asibitin. "Umma, umma!" Tata ta farta da ƙarfi tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri mami ta ƙarasa tare da riƙe ta, ganin tana niyyar cire ƙarin ruwan da ake mata. "Ki nutsu, kina asibiti ne." Komawa ta yi ta kwanta tana sauke numfashi tare da kafe mami da bata san ko wace ce ba da idanu. Ti mami ta fara ƙoƙarin haɗa mata kafin ta taso ta zaune ta ce, "Sannu kin ji, ga ti bari na baki." Ƙasa ta yi da kanta bata ce komai ba. Nana ta kawo ruwa aka ɗauraye mata baki kafin mami ta fara bata ti ɗin daidai shigowar Faruk. Ƙure shi da kallo tata ta yi a ƙoƙarin gano inda ta taɓa ganin fuskar nan. Can ta tuno da shi ne ya taɓa taimakonta ana ruwan sama. Sosai ta sha shayin nan saboda yunwa take ji kaɗai ta isa ta ja mata ciwo. Farfesun kaza mami ta zuba mata, aikuwa ta lashe tas. Ganin irin kallon da Faruk ke mata ya sa ta jin kunya sosai, ta yi ƙasa da kanta. Ummanta ta tuna, da sauri ta ɗago ta ce, "Ina so na koma gida." Kafin Faruk ya ce wani abu, mami ta ce, "Ba ki da lafiya fa, ki ba da address ɗin sai Faruk ya faɗa musu kina asibiti." Da sauri ta fara girgiza kai, idanuwanta suka cika tab da hawaye, ta ce, "A'a, ba sai ya je ba, dan Allah a sallame ni na wuce gida, na ji sauƙi." Suna maganar ne likita ya shigo ya ce, "A'a, mai jinya ta ta ji sauƙi, irin wannan zance haka?" Ya faɗa da alamar yana da barkwanci. Tata ta ce, "Eh, na warke, dan Allah likita ka sallame ni gida zani." "Ai kya bari zuwa gobe dai ko? Bai kamata a sallame ki yanzu ba," cewar likita. Mami ta ce, "Ni ma abin da nake faɗa mata kenan. Wayyo Allah ummata," ta furta hawaye na zuba. "Umma?" Faruk da bai san lokacin da ya ambaci sunan umman ba sai ji yayi ta ce, "Eh, umma na, dan Allah ka mayar da ni gurin ummata." Ta faɗa tana hawaye domin ba ta jin za ta iya kwana a wani guri ba tare da ummanta ba. "Likita, kawai ka sallame mu, ka haɗa mana dukkan maganin da ka san ya dace." Faruk ya faɗa idanunsa na kan tata wacce ta yi saurin yin ƙasa da kanta tana wasa.
Da yatsan hannunta. Likitan kwance mata robar ƙarin ruwan yayi saboda tuni dama ya ƙare, amma bai cire allurar ba. Bayan fitarsa ne mami ta ce Nana ta gyara musu kayan basket ɗin. Minti 10 bayan fitar likitan, Faruk ya bi bayansa. Kuɗi ya biya shi na komai, ya ba shi magungunan, sannan ya koma ya ce su fito su wuce. Gida ya fara kai su mami ta dinga kallonsa da mamaki. Shi ɗin ma kasa ce mata komai yayi. Bayan isarsa bakin gate ɗin, ganin ba zai ce komai ba sai ta ce, "Ai ca nake gidan su yarinyar nan za mu fara zuwa mu ba iyayenta haƙuri ko?" Sosai yake jin kunyar mami a bisa ƙaryar da yayi mata cewa wai bige ta yayi, amma ya daure tare da cewa, "Ku shiga gida kawai, na ga dare yayi ne. Mami, bari in je ni kaɗai." Ko da yayi maganar ya kasa ɗago kai ya dube ta. Babu musu ta ce wa Nana ta sauka su je. Kallon tata mami ta yi tare da dafa kafaɗar ta ce, "'Yata, Allah ya ƙara lafiya. Ki yi haƙuri da abin da ya faru kin ji, sannan ki gaida min da umman taki." Gyaɗa kai kawai ta yi kanta a ƙasa. Bayan fitar su ya ja motar ya doshi unguwar Stata. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.